12 ga watan 9, miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, ga mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'an da ke nan garin Rigacikun, gab da bakin titi, masallacin da muka raɗa ma suna Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Juma'a Mosque. Wanda yake kun ji a daina cewa Juma'a Mosque ko? Ina Laraba? Wai sai dai a yi a hargitsa Turanci da Larabci. Wai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Juma'a Masjid. Wai sun gano wai in an ce mosque wai daga mosquito ne. Kai, yaran na akwai kwakwale kwakwale. Aka wani ya zo ya tare ni, wai zai mun wa'azi, wai mu daina cewa Ubangiji. Na ce to me yasa? Ya ce eh, ai asali maguzawa ne suke bauta ma giji, sai aka zo aka yi masu wa'azi, aka ce to maimakon ku bauta ma giji, ku bauta ma Ubangiji mana. Wai daga nan ne, saboda haka kalmar Ubangiji ba ta da kyau. Ya ce to kai saurara da Allah. Ya ce ka yi karatu a jami'a, ka karanta Hausa? Ya shiru. Na ce ka san abin da ake kira moderation? Na ce to malaman jami'a na duniya duk shekara sukan zauna su dubi wasu kalmomi na Larabci da suka shigo Hausa, ko kalmomin Hausa da suka shiga, ko Turanci da ya shigo. To idan wa'innan malaman suka zauna suka yi ittifaƙi kalma kaza ga abin da ake nufi da ita, to shikenan an wuce gurin. Yace ku daina yi ba karatu shishigi. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, ya kamata mu karanta Suratu Shu'ara'i. Ko ka gani, Malam Alarama Usman Nasidi? Ka san ita Suratu Shu'ara'i raddi ake ma waɗanda suka ce wai manzon Allah mawaƙi ne. To, ba wai wannan ba, a'a, tana koyar da mu usulubai daban-daban daban-daban, usulubi mai yawa. To yana da kyau mu bibiyi surar, in Allah ya so ya yarda za mu koyi wani abu a ciki. Allah rama faro daga ɗa'un sinun mim don mu biyo ala tartib.
الله الرحمن الرحيم. طاسين.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Waɗancan ayoyin na Alƙur'ani sai aka yi ishara ta nesa, amma abinda ake nunawa wannan littafi na Alƙur'ani da ke hannunmu, ayatul kitabil mubin, ayoyin littafin Alƙur'ani ne mai bayyana gaskiya daban, ƙarya daban, imani daban, kafirci daban, musulunci daban, munafinci daban. Abinda Alƙur'ani yake rarrabe mana kenan. Na'am.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar kana so ka halakar da kanka, Ka kusa ka halakar da kanka saboda damuwa da baƙin cikin ganin sun ƙi zama muminai. Ga hujja a bayyana ƙarara, amma sun kasa imani. Ko kuma nan maimakon wani ya zo nan guri ya ce zai zauna. Na'am.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Allah ya ce in nasha, inda mun ga dama, nunazzil alaihim minas sama'i aya, sai mu saukar da wata aya daga sama, sai ta rataye wuyayensu, dole su kaskantar da kai su tawari'u su koma zuwa ga Allah. Amma gara a bar su haka nan tunda ba haka Allah ya so ba. Na'am.
وما يأتيهم من ذكر
Tayya ana rikodin kana jijjitawa ta gaba.
محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Wa ma ya'tihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin, ba yanda za a yi wani bakon wahayi sabo ya zo masu, illa kanu anhu mu'ridin, face sai sun kau da kai daga wannan wa'azin, ba za su ji ba, ba za su yadda da wa'azin ba. Allah ramma, in ka yadda, bari mu aro wata ayar a cikin wani guri inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa kullama ja'ahum rasulun bima la tahawa.
كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Abin ban takaici da ban mamaki, su wa'innan mutanen masu bin son zuciyarsu. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahawa anfusuhum, duk lokacin da manzo mai wa'azi ya zo masu da wani dalili da wata hujjar da bata dace da san ransu ba, bata zace da san zuciyoyinsu ba, istakabartu, sai su girman kai. Fa fariqan kazzabtu, wani mai wa'azin ku ƙaryata shi, fa fariqan taktulun, wani mai wa'azin kuma ku kashi. Wannan al'adar wanda bai san gaskiya ne. Kashe annabi, zagin mai wa'azi, cin mutuncin shi, aibanta shi, wai duk lokacin da aka zo da saƙon da ya saba ma ra'ayinsa, ya saba wa san zuciyarsa, sai ya karyata abin da aka faɗi. To ko shi yasa Allah ya ce afara aita man ittakhadha ilaha huwa wa
من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu, ah, baka ga wanda ya ɗauki abin bautawar shi san zuciyar shi ba? Afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin, sai Allah ya batar da shi akan wani ilimi. Kamar yaya Allah ya batar da shi? A'a, shi fa duk abin da bai yi daidai da san zuciyar shi ba, bai yarda da shi ba. Shine ma'anar wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi akan wani ilimi. Shi fa duk wani ra'ayi in ba ra'ayin shi ba, ba zai ɗauka ba. Bayan Allah ya ɓadda shi ala ilmin, akan wani ilimi, wa khatama ala sam'ihi, sai Allah ya toshe jin, ga kunnuwa faka-faka amma bai iya jin gaskiya da kunnuwa. Bayan wannan kuma Allah ya toshe zuciyar, bai iya fahimtar gaskiya. Waja'ala ala basarihi gishawa, Kuma sai Allah ya sa wata irin yana a kai ƙwayoyin idanuwan shi, bai iya ganin gaskiya ya aiki da shi. To mutumin da bai ji, zuciyar ba ta da kyau, bai gani, fa man yahdihi min ba'dillah, ba zai iya shirye da shi in ba Allah ba. Afala tazakkaru? Allah ba za ku iya fahimtar wannan ba, ku yi tunani. Kaga shine irin wannan bayanin da ya gabata. Faqad kazzabu.
فقد كذبوا بالحق لما
Faqad kazzabu fa sayatihim anba'u.
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Faqad kazzabu, to haƙiƙa sun dai ƙaryata wa'azin mai wa'azi, amma ƙyale su, fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Sakamakon izgilancin da suke ma wa'azi da mai wa'azi, to sakamakon abin zai zo masu nan gaba, za su rena kansu, za su gane kulansu. Na'am.
ألم يروا إلى أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Awalam yarau. Awalam yarau ila al-ardi, da Allah ba za su iya duba ba zuwa ga ƙasa, kam ambatana fiha min kulli zawjin karim, yadda muka fitar da ainihin nau'ukan shuke-shuke masu girman daraja. Inna fi zalika.
إن في ذلك لآية.
Lallai a cikin wannan akwai abin lura.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Amma mafi yawancinsu ba sa yin imani da Allah.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Hakika Ubangijinka shi wayayyen nan mai rahama.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Su wane ne?
قوم فرعون. ألا يتقون.
To sai aka zo mana haƙiƙanin abin da sura take karantarwa, wa izna da rabbuka Musa, a yayin da Ubangijinka ya kira Annabi Musa alaihi salam, zai ɗora mai amanar aikin wa'azi. Sai Allah ya ce mashi, ani itil qaumaz zalimin, ka zo ma mutanen nan azzalimai, ka je kai masu wa'azi. Su wane ne kauman zaƙa wa'innan mutane azzalimai? Qauma fir'aun, su ne mutanen Fir'auna. In ka je, abinda za ka gaya masu, ala tattaqun, ala yattaqun, ba kwa ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka ba, ku bauta mai shi kaɗai, kada ku haɗa shi da kowa wajen ibada? Na'am.
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Ƙala Musa kenan. Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, ba ya zan maka ba, kuma ba za ka umurce ni in ƙi bin umarninka ba, amma inni akhafu an yukadzibuni. Gaskiya ina jin tsoron kada in je in gaya masu Allah ne abin bautawa, shine mahaliccin kowa da komai, su karyata ni. Dan na san tsayar Fir'auna. Ko? Domin ya daɗe yana cewa ana rabbukumul a'ala. Ko? Ai ya taɓa faɗin wannan maganar. Ya sha faɗi, to inni akhafu an yukadzibuni. Ina jin tsoron kada su karyata ni. Alhaji Aminu, ku shigo nan. Inni akhafu an yukadzibuni, ga hanya ta nan guri. Ina jin tsoron kar su ƙaryata ni in na je ina yin wa'azin. To ni kuma in sun ƙaryata ni,
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني.
Idan suka ƙaryata ni, wa yadiqu sadari, sai ƙirjina ya yi ƙunci, sai in ji gaba ɗaya ƙirjina ya shaƙi. To in ƙirjina ya ƙunci, wala yan ɗaliƙu lisani, kuma harce na ba zai iya magana ba. Bayan sun ƙaryata ni, To ni kuma gaba ɗaya sai in ji ƙirjina ya yi ƙunci, ƙarshe sai in kasa yin magana. To amma ya Allah, ina roƙo.
فأرسل إلى هارون.
Ya Allah, ina roƙo, fa arsil ila Harun, ya Allah, aiki Haruna ɗan uwana ya je masu wa'azi. Bayan wannan,
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Walahum alayya zambun, kuma wani abu ya taɓa faruwa ina saurayi, daga an zo zan raba faɗa tsakanin baki da Isra'ile, dan na ga zaluncin yayi yawa, na Musa ta bayan gari yana jin tsoron Fir'auna saboda ya yi wa'azi ya ƙi yadda ya ba da shi wanted, duk inda aka gan shi aka ji shi. Kawai sai iske ana rikici tsakanin malamin daji Bakibɗe, ba Isra'ila ya yi ice, zai ɗau icen nan ya je ya sayar ya ɗan samu abin da za a yi abinci a gida. Sai Bakibɗen nan malamin daji ya iska ba Isra'ilan nan ya yi itace, sai shi kai waye ba ka izini ka sami wannan gandun daji ka tare itacen nan? To ɗauki ka kai mun gida. Annabi Musa iska ana rikici, ya tambaya, ba Isra'ila ya gaya mai, ba kibɗe malamin daji ya gaya mai, ya ce to tun da ka hana shi ya ɗau itacen nan, to ya da shi mana, maimakon a ce wai sai ya kai maka gida. Da ya gaya wa Annabi Musa haka, da Annabi Musa ya gaya mai wannan, kawai sai ce wa Annabi Musa alaihi salam, in ka sake magana kai ne ma za ka ɗauka mun icen ka kai mun a gida. Wato ashe ba yau aka saba da zalunci a duniya ba. To wannan bayani fa da yayi don Annabi Musa ya raba faɗa, sai ɗan ingije shi gefe, yana faɗuwa sai ya mutu. Yana mutuwa shikenan sai aka sa a nemo Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka ya ce wa lahum alayya, to suna da wani zunubi a kaina na batun daga rabon faɗa na ingiza baki da ya faɗi ya mutu, ba khafu an ya katuluni, to ina jin tsoron ni ma kada su kama ni su kashe. Na'am.
قال كلا.
Allah ya ce a'a.
فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Allah ya ce kalla, a'a, ba za su iya kashe ka ba. Kai dai fa zahaba bi ayatina, ku tafi da ayoyinmu da hujjojinmu da dalilanmu, inna ma'akum mustami'un, mu muna jin ku, muna ganin ku, muna tare da ku, za mu ci gaba da monitoring ɗin abin da zai ci gaba da faruwa tsakanin ku da Fir'auna. To me ya faru?
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fa iya Fir'auna faƙula, in kun je ku gaya wa Fir'auna inna rasulu rabbil alamin, mu ubangijin Allah mai girma da ɗaukaka ne, rabbul alamin, shi ya aiko mu mu zo mu maka wa'azi. Kira sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Waya aka microphone ɗin masallacin ne koma ɗaya. Ina yan kwamitin? Ya kai microphone koma ɗaya. Yau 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 yau. Ko kana ko samu.
Zo da motarka. Assalamu alaikum. Na wayoyin na rufe ko su an rufe.